wanda kowanne akwai babi al-aql wan naql, wanda wannan littafi a yau insha Allahu za mu tashi game da dalili na 13 wanda ke nuna fifikon shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A idan muka duba dalili na 12 da na 11, ya nuna mana cewa fifikon al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shi ma yana ishara ga fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka idan muka yi duba ga dalili na 11, ya nuna mana cewa irin ɗawainiya da annabi ya ɗauka, wani annabi bai samu wannan ɗawainiyan ba, balle ma a kwatanta girmansa da girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma dama gwargwadon ɗawainiyanka, gwargwadon irin ladanka, gwargwadon wanda suka kawo ka, wanda ka kawo su wa Allah, gwargwadon irin abin da zaka samu na kwamasho wanda zai koma maka, kamar yadda manzo Allah ce addallu ala alkhairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni zuwa ga alkhairi kamar wanda yake aikatawa ne. Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa nuni ga aikin alkhairi, shi yafi kowa nuni ga zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin shi ne ya san Allah, wani ma bai san Allah ba, balle ma ya ce zai bi Annabi Muhammadu, ai zai fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan abin da muke kai shine hujja ta 13. Menene dalilin fifikon annabi a cikin karankata kaf ɗin halitta? To daga cikin dalilin da Shehu ya kawo a wannan littafi sai ke cewa alhujjatu salisatu ashara, hujja na 13, qauluhu alaihi salam, faɗin Annabi sallam, Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamati. Shine faɗin nan da manzon Allah yi da Annabi Adamu da wanda yake kafin Annabi Adamu alaihi salatu wasalam ko bayan Annabi Adamu alaihi salatu wasalam, dukkaninsu suna ƙarƙashin tutan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. A nan wannan bayani ya zo daga cikin ananiya na annabi ya ce ana wala fakhra, ana wala fakhra, ana wala fakhra, sama da mukami 11, wa'inda wa'innan mukamin wani annabi ko wani halittan Allah bai isa ya ce shi bane in ba manzon Allah ba. Daga cikin su wannan yana ciki, Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyama. Za mu je ga hadisi na gaba wanda Alqadi Iyad ya kawo dalilin wannan bayani. Lokacin da annabawa, manzo Allah Isra'i da Mi'raji, ya haɗu da Annabi Ibrahim, ya haɗu da Annabi Nuhu, ya haɗu da annabi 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 da yawa. To wayannan annabawa Allah sai ba su dama kowa yayi bayani. Annabi Adam ya tashi ya ce shine uban halitta, shine kaza, shine kaza. Annabi Ibrahim yake cewa shine uban annabawa. Annabi Isa ya ce shine Allah subhanahu wataala ya mai da shi kalimi, ya mai da shi ruhi. Annabi Musa ya ce ni ne kalimi. Kowane annabi ya faɗa abin da zai faɗa. To manzon Allah sallallahu alaihi shine bai ce komai ba. Sai Allah yake cewa ya Muhammad, kai ma ka faɗa ta hanyar Jibril. Ya Muhammad, kai ma ka faɗi wani abu na alkhairi, ka faɗi, ka yi kanka wa halitta. Manzo Allah sai ke cewa ya Ubangiji, ni me zan faɗa? Ka ce Annabi Ibrahim shine Khalilur Rahman, ka ce Annabi Isa shine Ruhullah, ka ce Annabi Musa shine Kalimullah, ka ce Annabi Adamu istafahullah, ka ce Annabi Nuhu najiyullah, ka ce kaza, ka ce kaza. Ubangiji, me ka bar mini wanda zan faɗa? To shine Allah ya fara ce masa ya Muhammad, ai idan har wani kaza ne, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ka ce kai ne kaza, na ma kaza, waja'altuka fatihan wa khatiman, kaza kaza. Allah ya dinga gaya wa manzon Allah irin darajojin da annabi yake ɗauke da su, sannan ya ce masa kuma kai ne habibullahi wala fakra, kai ne masoyin Allah subhanahu wataala. To wa'innan mukamai ne wanda Allah ya khassasa manzon Allah da shi, domin tsakanin annabawa ma annabi ya faɗa babu wani annabi mai riƙe da wannan. Wanda idan muka duba a Isra'i da Mi'rajin manzon Allah, lokacin da ya khutba na annabawa a cikin lokacin da ya Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. A wannan wajen aka yi wannan abu. To amma anan annabi ke cewa ana sayyidu waladi Adam wala fakhra. Dukkanin ƴaƴan Annabi Adam, baki kake ko fari kake, ja kake ko kore kore, dukkanin halittanka kowane iri, manzo Allah shine shugaban ku, shine shugaban mu baki ɗaya. Wanda in ana maganan shugaban, mu ba mu kai ma Annabi sallama a ce shugaban ba, sai dai in muna cikin yan abiyari, domin ana maganan shugaban annabawa ne, shugaban mala'iku, shugaba ne a cikin kuduran Ubangiji madaukakin sarki. Wasu halittan ma baka taba jin sunansu ba, balle ka gansu, balle ka san su, amma kowane sirrin halitta Annabi Muhammad shugaban su ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To anan annabi yana gaya mana ne ana sayyidu waladi Adam wala fakhra, ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adamu, ba alfahari annabi yake ba. Wannan kalmar da annabi ya faɗa, to ai ba iya ƴaƴan Annabi Adamu bane, har shi Adamu yana cin albarkacin manzon Allah ne.
Annabi Adamu kansa albarkan manzon Allah yake ci. Idan mun koma hadisin nan, ina ji na Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, wanda ya rawaita daga bakin babansa zuwa ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Kafin mu karanto shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayan da aka rawaita ga Sayyidina Umar ibn Khattab, annabi yana cewa: lamma iktarafa Adamu al-khati'ata qala ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lama ghafarta li. Lokacin da annabi Adam alaihi salatu wasalam ya aikata sabo, ko ya aikata ya hau kan kuskure, astaghfirullah, annabawa ba su sabo, amma ya aikata kan kuskure, yace: ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lama ghafarta li, ina roƙonka dan darajan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka gafarta mini. Allah ke ce masa: ya Adam, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam ahliquhu? Ya akai ka san annabi Muhammadu bayan ban halicce shi ba, bai ma zo cikin duniya ba? Annabi Adam yake cewa: ya rabbi, lamma khalaqtani bi yadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al-arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa'araftu annaka lam tudif ila ismika isman illa ahabba al-khalqi ilayka. Lokacin da Allah ya halicci annabi Adam alaihi salatu wasalam, bayan Allah ya gaya mana cewa fa asa Adamu rabbahu faghawa, Ubangiji ya hana annabi Adamu cin wannan itacen, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, fa adallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi, fa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Wannan bayani, annabi Adam alaihi salatu wasalam ya je ci itaciyar ta cikin aljanna, wanda itaciyar da Allah ya ce kada ya ci. Shaidan ya rinjaye shi da wannan shawarin da kuma abin da Ubangiji yake nufi ya ni. To sai ya zamto annabi Adamu ya sauko duniya, Ubangiji maɗaukakin sarki kamar ya yi fushi da shi saboda ya saba umarnin da Allah ya masa. To wannan abun annabi Adam ya shiga cikin tunani da damuwa, duk sunan Allah da ya sani sai da ya kira. Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Muminu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Khaliqu, Al-Musawwiru, dukkanin sunan da ya sani sai da kira. Don Allah ya gaya mana cewa wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. To a wani riwayan wahayi aka masa, Jibril ya zo same shi, kana cikin kuka da damuwa, gashi cikin tsiraici, gashi cikin yunwa, cikin sujada. To ga hanya shortcut da zaka bi, kana da wani tanadi wanda ka manta shi, shine Annabi Muhammadu. To take annabi Adam yake cewa: ya Ubangiji, ina roƙonka dan albarkacin annabi Muhammadu ka gafarta mini. Wannan abin da annabi Adam ya gaya wa Ubangiji, sai Allah yake cewa: ya Adamu, ya aka yi kasan annabi Muhammadu bayan ban halicce shi ba? A wani ruwayan kuma: wa ma Muhammadu wa man Muhammad? Adamu, me Muhammadu kuma waye Muhammadu? Ya aka yi kasan shi? Annabi Adam yake cewa: ya rabbi, lamma khalaqtani bi yadika wa nafakhta fiya min ruhik rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al-arshi maktuban, ko ala qawa'im al-arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ubangiji, lokacin da ka halicce ni, na ɗaga kaina sai na gani a ƙarƙashin gindin al'arshi ko ina ana rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ni kuma na sani kai kana kin shirka. Fa arabtu annaka lam tudif ila ismika isman illa ahabba al-khalqi ilayk. Anan ne na san ba za ka ɗauko sunanka ka haɗa sunanka da sunan wani ba sai wanda ka fi so, dan na san yadda kake kin shirka. A wani ruwayan Allah yake cewa wa annabi Adamu: ya Adamu, wa iz arafta Muhammadan ay wa ista'altani bi haqqi Muhammadin faqad ghafartu laka. Tunda yanzu ka san Muhammadu, ka roƙe ni dan albarkacinsa, Allah ya ce na yafe maka ya Adamu. Wannan abin da Allah subhanahu wataala ya ga annabi Adamu, sai annabi Adamu alaihi salatu wasalam ya shiga cikin ɗimuwa da gigita da mamaki. Shi ma sai ya tambaya wa Allah, ya ce: ya rabbi, wa ma Muhammadu wa man Muhammad? Ya Ubangiji, in dinga kiranka da sunaye tsarkaka, Ubangiji, in dinga tsarkake ka, ina komawa gare ka, ina tuba, amma Ubangiji baka amsa mini ba sai da na kama sunan manzon Allah. To ya Ubangiji, waye Muhammadun nan? Sannan kuma wani irin abu ne Muhammadun nan? Da sai Allah subhanahu wataala ya masa albishir, ya ce masa: ya Adamu, wa innahu la akhirul anbiya'i min dhurriyyatik, walaula Muhammadu lama khalaqtuka ya Adam. Yace: ya Adamu, ba dan annabi Muhammadu ba, wallahi da ban halicce ka ba. Kuma annabi Muhammadin nan, albishir, zai zo daga cikin ƴaƴanka ƙarƙashin su, kuma za ka samu albarkacinsa. To wannan albarkan farko wanda yake mafi girma, wanda dukkaninmu mun ci shi ta hanyar annabi Adamu, albarkacin annabi Muhammadu. Shi yasa da manzo Allah ya ce: ana sayyidu waladi Adamu wala fakhra, wannan annabi ya faɗa ne ga mai hankali ya gano annabi shine shugaban ƴaƴan annabi Adamu, babu alfari. To hadda Adamun kansa, in shi Adamul ajsadi ne, manzon Allah Adamul arwahi ne. Idan annabi shine uban jikkai, Idan Annabi Adam shine uba na jiki, to manzon Allah uba ne na dukkanin ruhi. Duk wani abu wanda yake mai rai, da wanda kake gani da wanda baka gani, to yana zuƙan madadi ne da Annabi Muhammadu. Mawahibu rabbil arshi baha Muhammadun fa rahmatuhu wa huwa rahimu fa akrima. Duk wani abin da Allah zai bayar bai wuce baka kyautan manzon Allah ba. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Lalle wannan yake nuna maka cewa wannan hadisi, lalle Annabi Adam alaihi salatu wassalamu da manzon Allah ya ce ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adam ba alfahari ba, a haka ma Annabi yayi tawadu'u ne, domin dukkanin Adamu inda akwai abin da yafi Adamu Allah ya halitta, to Annabi shugabansa ne sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala alaihi salatu wassalamu, manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata ahadun minan nabiyyin hatta adkhuluha ana. Annabi ya ce daga cikin abin da zan gaya muku, babu wani halitta ko a cikin annabawa babu wanda ya isa ran kiyama ya shiga aljanna har sai Annabi ya shige ta. Manzo Allah ya ce duk halitta, babu wani halitta duk kusancin shi da Allah da zai shiga cikin aljanna sai manzon Allah ya shiga da kansa. Wannan idan mun koma hadisin Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, hadisi na Isra'i, wanda za mu ji manzon Allah sallama idan ya je aljanna ya ce idan na je ati babal janna, zan je kofan aljanna in kwankwasa, fa astaftih, sai in nemi a buɗe, fa yaqulu al khazin man anta, mai gadin sai ya ce waye wannan? Sannan sai ya ce Jibrilu ne. Fa yaqulu Jibrilu, Jibril ya ce ni ne. Sai ya ce wa mamma aka, waye ke tare da kai? Fa yaqulu Muhammad, sai ya ce Annabi Muhammad ne. To anan ne sai a buɗe, sai ce ah, har an turo sa ne, har an masa ishara ya zo. To lokacin manzon Allah yana tafiya Isra'i kenan. To amma abin da zai baku mamaki, ran kiyama aljanna din za a bulbule ta da dukkanin kamshi, za a bulbule ta da dukkanin kayan ni'ima, amma ki din aljanna din shine Annabi Muhammadu. Kai kafin manzon Allah sai tuna Fatima alaihi salam, za a yi kira a ce ya ku dukkanin taron halittan Allah, ya ahlal mahshar, ku dukkanin halittan Allah da kuke filin kiyaman nan, ku sun koyar da kai, sai da za ta wuce. Dole kowa ya sun koyar da kai. Sai daga sai tuna Fatima alaihi salam za ta fito cikin kima da girma, za ta fito cikin karama da karamci, za ta fito cikin masu rakiya na mala'iku da mutane da aljannu, dukkaninsu da ga sun zo sun kewaye ta. Za ka ga idan sun kewaye ta, za ta tafi, kowane halitta zai sun koyar da kai domin girmamawa ga Sayyidatuna Fatima alaihi salam. Shi yasa zaka ga irin fadodin su sarauniyar Ingila da sauran sarakuna na Turawa da Larabawa, idan har sarauniya za ta wuce kowa sai ya yi kas da kai. Wannan girmamawa ne wanda Allah zai sa wa kowane halitta yi wa Sayyidatuna Fatima alaihi salam, domin ita ce sayyidatu nisa'il alamin alaihi salam. To anan manzo Allah sallam yana gaya mana cewa babu wani halitta, babu wani annabi, la yadkhulul jannata ahadun minan nabiyyin hatta adkhuluha ana. Babu wani mutum a cikin annabawa da ya isa ya shiga aljanna sai in manzon Allah ya shiga. Wala yadkhuluha ahadun min al-umami hatta tadkhulaha ummati. Babu wani mutum daga cikin al'umma wanda ya isa ya shiga aljanna idan har al'umma yake sai al'umma na sun shiga. Mu al'umman manzon Allah mu ne na ƙarshe, nahnu awwaluna fi dukhulil janna, mu ne na farko a shiga kuma aljanna, mu ne na ƙarshe a haihuwa, mu ne na ƙarshe a zuwa baya, sannan kuma mu ne na farko a shiga aljanna. Gashin nan da a gama komai, amma sai Allah ya ce al'umman manzon Allah su fara gaba. To wannan manzon Allah ya ce babu wani in dai ba al'umman mu yake ba sai mun riga shi shiga aljanna, kowaye shi. Ba a maganan hawariyawa, ba a maganan nuqaba'u, ba a maganan kowace irin al'umma ne, sai in sun jira al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun take sun shiga aljanna tukun su take mana baya. Daga cikin wani irin kimanta mu da Allah zai yi, mu al'umman Annabi, a cikin mu annaba za a samu, domin su Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Yahya, Annabi Dawud, Annabi Zakariya, duk wani annabin da ka sani he ka juya he ka kalle shi cikin mu, domin Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyama, ranan babu wani annabi sai yana cikin ƙarƙashin al'umman manzon Allah. Tukunna kuma in annabin ya shiga su annaba su shiga, tukun kuma ya kafatanin al'umman manzon Allah su shiga, tukun kuma sauran al'ummatan sai a fara kiransu ɗaya bayan ɗaya. Allah muna gode maka, lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Wannan ba komai bane, Imam al-Busiri yana cewa Allah ya kira mu ne da wanda ya fi so, da messenger mafi girma a wajen shi. Wannan yasa ma muka zamto mafiya girman wanda aka kira.
Shine shi kuma Maulana Mushi Ibrahim yake cewa walimla wa izzul abdi izzu malikihi. Wato ba abin mamaki ba ne idan ka ji an ce muna da daraja kaza ran kiyama, darajan ba namu ba ne, darajan mai gidanmu ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ci gaba da cewa a ruwayan Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, annabi yake cewa ana awwalun nasi khurujan idza bu'ithu, ni ne farkon wanda idan aka mutu, ran da aka yi busa ƙaho don kowa ya tashi, ƙasa za ta dare in fito, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa ana khatibuhum idza wafadu, ni ne farkon wanda idan har aka tara su ni kadai zan tashi in yi khutba, kowa sai ya ji, sallallahu alaihi wasallam. Wa ana mubashshiruhum idza ya'isu, lokacin da duk halittan Allah suka ɗimauce, suka ɗebe tammani, suke tunanin ma kamar ma ba za su samu komai na rahaman Ubangiji ba, to ni ne zan nema musu albishir, in ce musu za a muku kaza, za a muku kaza, kowa ya ɗebe tammani, ni ne albarkaci na kuma, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da ayi zan musu albishir, albarkaci na zan musu albishir. Da ka ga daga wannan lokacin kowa sai ya sa kwaɗayin rahaman Allah. Liwa'ul hamdi biyadi, dukkanin tutan godiya na ran kiyama za a sa ta ne a hannun Annabi Muhammadu. Liwa'ul hamdi, tuta na an gode, ba Allah shine alhamdulillahi rabbil alamin ba? Shi yasa muka ce hakikanin wanda Allah yake godewa, duk wanda Allah ya gode masa, ya gode maka ne a matsayin wakilcin Annabi Muhammadu. Kai sallah, Allah ya gode maka, to idan Allah ya maka godiya, wannan godiyan, to godiyan zai koma ga shugaba, domin tutan godiyan yana hannun mai godiya, wanda ake godewa. Idan har ka yi duk abin da kai alkhairi aka gode maka, to wannan godiyan zai koma zuwa ga Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Wa ana akramu waladi adama ala rabbi wala fakhra. Manzo Allah ya ce duk halitta, duk ƴaƴan da Annabi Adam ya haifa, kowaye da irin girmansa, da irin mukaminsa, da irin aikinsa, da irin kusancinsa, na fi shi girma a wajen Ubangiji. Duk abin da ya faɗa in nace a'a, to a'a ne. Duk abin da ya roka in nace eh, eh ne. Wannan Allah ya yi haka, ya yanke Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi girma a wajen kowa. Wa an ibn Abbas, a wajen ubangijin Safwan. Hadisi na gaba shine hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda muna yawan kawo wannan hadisin. Kafin na ci gaba, da ke na ga wani daga cikin uwa yana rubutawa hadisin da muka karanto na cewa manzo Allah shine sila na alkhairin Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Na ga wani yana rubuta cewa ƙarya ne. A kar na wuce, la'alla wani ya zo ya dan yi zuzu a kai. Da yawa in kun ji mun kawo hadisi, idan har na falalan Annabi Muhammadu ne, to sai mun tantance, mun tabbatar su kuma ke zuwa makaranta. Kuma alhamdulillah, wannan hadisi da muka faɗa ba ƙarya bace, hadisi ne wanda yake gangaren ɗin hadisi. Manya-manyan malaman duniya irin su al-Imam Zarkani, irin su al-Imam Suyuti, duk sun tabbatar da ingancin wannan hadisi. Marwayacin hadisin shine al-Imam Hakim, shi ma al-Imam Hakim ya inganta wannan hadisin. Wani abin da zai baku mamaki, Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo ma'anan wannan hadisin da ƙari, wanda yake tabbatar da cewa labulan aljanna gabaki ɗaya sunan Annabi Muhammadu ne, kwanan aljanna sunan Annabi Muhammadu ne, goshin mala'iku sunan Annabi Muhammadu ne, goshin hurul ini sunan Annabi Muhammadu ne, kai ganyen aljanna gabaki ɗaya sunan manzon Allah ne, labulan aljanna sunan manzon Allah ne, duk abin adan aljanna sunan Annabi Muhammadu ne. Ibn Taymiyyah tabbatar da wannan. To ashe idan haka ne, wannan babun mamaki ba ne. In kai baka yarda ba, ka yi gaba, mu ka bar mu. Duk abin da muka faɗa kan manzon Allah ragewa muka yi. Wannan ana faɗi ne daga cikin girman Annabi Muhammadu. Bai kamata musulmi ya ji hadisi daga Annabi Muhammadu, a kawo maka isnadin sa, a tabbatar maka da ingancin sa, amma kana ƙaryata maganan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi haka. Allah ya taimake mu. Wannan kuma yana ƙara tabbatar da cewa wanda ake cewa makiya annabin ne, to kiyayya tana motsawa. Allah ya sauƙi. To anan hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda shi ma za mu karanta wannan hadisin, wanda hadisi ne wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaita, Imam Ahmad ya rawaita, a ina afwan, Imam Ibn Majah a cikin sunan ya kawo wannan hadisi. Shine hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda wannan hadisin na daga cikin hujjan ƴan maulidi, ya daga cikin hujjan wayin da ma ba ƴan maulidi ba. Duk wanda zai tara mutane a faɗi annabi, a faɗi annabi, a ji daɗi, a faɗi annabi, wannan hujjan ƙananan. Duk wanda zai tara mutane ya gwada annabawa, sai ka gama faɗin annabawa sai ka ce wahum kulluhum gurrun suratun ajillatun wa ma kamni Abdullahi inda tawa'ifi, wannan hujjan ka yana nan. Daga nan da mu duba hadisin nan Ibn Abbas. Wata rana jalasa nasun, Abdullahi ibn Abbas kanin Annabi Muhammadu yace jalasa nasun min ashabi rasulillah, wasu mutane daga cikin sahabban manzon Allah sallama sun zauna, yatazakaruna, suna tattaunawa tsakaninsu. Fa sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadithahum, annabi sai ya ji irin zancen da suke yi. Bari ku ji wani irin zance ne. Fa qala ba'duhum, Ajaban inna Allah takhadha Ibrahima khalila. Ɗayan su ya ce, kai, abun ban sha'awa, ku duba iko Allah, Annabi Ibrahim, Allah yana cewa wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Ibrahima khalila. Annabi Ibrahim shine abun ban sha'awa, ma'ana shine badadin Allah. Khalil shine wanda duk abin da ya nema akan masa kawai, shi wannan shine khalil. Khalil duk abin da ya nema ana masa. Shi kuma khalili a muƙaminsa shine wanda yake bayi buƙatan komai sai a wajen khalilinsa. Ma'ana shi Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, shi a muƙaminsa faqirun ila rabbihi ne, komai a wajen Allah yake nema. Shi kuma Allah a muƙaminsa, mubadalan da zai masa ko kuma baiwar da zai masa da rahamar da zai masa da adalcin da zai masa, shine duk abin da Annabi Ibrahim ya ce yana so, Allah zai ce gashi. Wannan shine muƙami na Khalil. Idan ka duba ayoyin Qur'ani yana tabbatar da haka. Akwai kisan da ake bayarwa lokacin da aka ji majajjawa aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta. Annabi Ibrahim, Allah ya turo masa mala'ika ya ce masa, ka kai ɗauki wa bawa na Annabi Ibrahim. Lokacin an yi majajjawa an hurga shi. Kuma ɗayan sai ke cewa, lallai na gamsu cewa Annabi Ibrahim babba ne, amma ni wannan ba shine nake gani a matsayin girma ba. Babban abin da nake gani a matsayin girma shine a Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, Allah ya yi magana da shi magana mai daɗi, har ya ce masa kalamullah ko kalimullah, Musa kalimullah, abokin magana da Ubangiji. Akwai makami irin wannan? Ya gaya masa. Sai shi kuma ɗaya daga cikin na uku sai ke cewa Isa kalimatullahi wa ruhu. Ya ce Annabi Isa fa kalman Allah ne kuma ruhin Allah ne. Kalman Allah ne, ruhin Allah ne. Wannan ba ku ganin yafi ban mamaki? Shi kuma da yake cewa Adamu istafahu Allah. Annabi Adamu fa Allah ya zaɓe shi don shi ne uban kowa a cikin halitta idan mutum ne. Manzo Allah duka ashe yana jin su sallallahu alaihi wasallam. Domin kusan cewa a taro ana labarin annabawa ba bid'a bace. Yanda wasu suke fahimtar cewa in an haɗu aka yi maulidi ana labari sai su ce a wallahi kaza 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 wannan bid'a ne, to sai dai in kai ne ka jahilci bid'a. Amma wannan ga sahabbai sun taru a kofan gidan Annabi Muhammadu suna Na'am.
Annabi na'am. Annabi sallallahu yake cewa duk abin da kuka faɗa na ji haka ne. Na ji abin da kuka faɗi haka ne. To amma in ba ku amsa mana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa Musa najiyillahi, Annabi Musa abokin ganawar Allah ne. Shi ma na ji haka ne. Sai kuma ya ce wa Isa ruhullahi, annabi Isa ma ruhin Allah ne. Shi ma yanda kuka faɗa na ji haka ne. Ya ce Adamu istifahu Allah, Annabi Adamu Allah ya zaɓe shi. Shi ma na ji yanda kuka faɗa haka ne, in ji manzon Allah. Ala wa ana habibullah. Manzon Allah ya ce to amma kun manta da wane ne a cikin ku? Wa alamu anna fikum Rasulallah. Ku sani fa a cikin ku akwai manzon Allah. Sahabbai, ga manzon Allah a cikin ku, kuna kallon mamaki na Annabi Ibrahim, kuna kallon mamaki na annabi Adam, kuna kallon mamakin annabi Nuhu, kuna mamakin annabi Isa, kuna mamakin Annabi Musa. Kun san waye a cikin ku kuwa? Wa alamu anna fikum Rasulallah. A cikin ku fa babban ne, shugaban ne, makuran ne annabi Muhammadu, wanda idan ya zo ba a tambayan zuwan kowa, in kuma ya tashi to taro ya watse. Shi ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ce musu to bari ku ji, ba ku san da wa kuke tare ba. To annabi sai ya fara faɗa musu, ala wa ana habibullah, ku saurara, ni ne mai mukamin mahabba a wajen Allah, wala fakra, ba alfahari nake ba, ni ne nake riƙe da mukamin mahabba. Shi ko mukamin mahabba, habibu, shine wanda Allah yana son shi. Allah baya jiran ya roƙa, Allah ne yake neman me yake so ya masa. La ilaha illallah. Shi mukamin mahabba, habibu, shi Allah yana son sa, Allah yana son me yake so ne yayi. Domin shi annabi sallama, ku duba, Annabi Ibrahim yana ce wala tukhzuni yawma yub'athun. Shi kuma manzo Allah, Allah yana ce masa yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim. Kai shi Annabi Ibrahim yana ce Allah ran kiyama kada ka kunyata ni. Shi kuma Allah da ya tashi kallon kiyaman sai ce wannan ranan halili na ya roki kan da kunyata shi. To ni kuma ranan takenta wajen masoyina shine ranan da ba zan taɓa kunyata wannan masoyina shugaba sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammadu ba. Kai ba shi ba, wanda ma yayi imani ina tare da annabi Muhammadu bai roƙa ba na masa, domin abin da ake so ni kuma shi zan masa. Annabi Ibrahim yana cewa a waj'alni lisanan nasirkin fil akhirin, Ubangiji ka sanya ya zamto ana ambato na har kaza har kaza. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa rafa'na laka dhikrak la udhkaru illa dhikrta mai. Duk yanda aka ce Allah sai an ce annabi Muhammadu. Annabi Ibrahim yayi addu'a, yayi addu'a, duk abin da ya roƙa. To shi kuma manzo Allah ba a jiran ya roƙa, Allah ne yake gaggawan yi masa. Mu koma wajen sayyidatuna Aisha alaiha salatu wasalamu, tace wallahi ma ara rabbaka illa annahu yusari'u fi hawaka. Tace wallahi ni ban taba gani ba, abin da na fahimta alakanka da Allah, annabi, duk abin da zuciya take so, kalmar hawa ta yi amfani da shi, abin da rai yake so. Ta ce ya Rasulullahi, Allah yana Allah Allah ne ya ga me kake so yi kawai. Shine kadai wanda Allah ya basa wato black check, blank check. Shi annabi a musuluncin kanta, idan annabi ya ga dama ya ce wannan abin yayi yayi. Shi yasa Allah ke cewa li tahkuma bainan nasi bima araka Allah. Duk abin da kawai kaga ka gani kawai yayi yayi. Shi yasa ya zama ash-shari'u, shi annabi yana yin shari'a ne, shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake yin. Shi yasa wanda yake cewa shi yake da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar musulunci. Domin shi annabi sallama wata ran sahabbai an dago, wani ya tashi yana tambayan manzo Allah, ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a fi kulli amin, ana magana aikin hajji, yanzu aikin hajji kowane shekara ne? Annabi ya shiru. Ya sake faɗa, annabi ya shiru. Manzo Allah ya ce wallahi da na ce kowane shekara ne, da ta zama kowane shekara wajibi ga dukkanin mai hali. To wannan in ba annabi Muhammad ba yake da wannan ikon? To abubuwa suna nan daban-daban, wata ran za mu yi karatu akan irin wa'innan abubuwa wanda Allah ya keɓanci annabi yayi yanda ya so. Mai mukamin laulaka kenan, mai mukamin yanda kake so, shine mukamin alhabib. To wannan mukami manzo Allah ce ni kadai ne nake da shi, wala fakhra, ba alfahari nake ba, ba tunkaho ba ne, annabawan ma sun san haka. Wa ana hamilu liwa'il hamdi yawmal qiyamati wala fakhra, shi yake riƙe da tutan godiya ran kiyama, ba alfahari yake ba, annabawa ma sun san haka. Wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, annabi ce ni ne farkon wanda zan yi ceto, kuma ni ne farkon wanda za a ceta, sallallahu alaihi wasallama. Ni ne shafi'in, farkon mai ceto, mushaffa'in kuma shine wanda za a fara bawa ceto, shine farkon zai ceto wanda za a bawa ceto, kuma shine farkon wanda za a ceta, sallallahu alaihi wasallama. Wa ana awwalu man yuharriku halqatal janna fayuftahu li fa adkhuluha wa ma'i fuqara'ul mu'minin.
Ni ne farkon wanda in nazo zan buga ƙyauren aljanna, sannan kuma a buɗe mini. In an buɗe mini zan jawo talakawan mu'minai wanda Allah ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. To wayannan din duka da su biyo ni kuma za mu shiga aljanna tare da su, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala fakra, yace wannan ba alfahari nake ba, babu wani annabin da ya faɗi wannan. Wa ana akramul awwalina wal akhirina, kai duk abu na farko da na ƙarshe ko menene, annabi ya ce ni ne nake gaba da shi, na fi shi girma a wajen Allah madaukakin sarki. Wala fakra, wannan ma ba alfahari nake ba. Anan insha Allah za mu tsaya a wayannan hadisai ne wanda suke nuna girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda anan Maulana Ibrahim ya tsayar da mu. Insha Allah sati na gaba za mu tashi al-hujjatu rabi'atu ashara, karatun mu na takwas za mu tashi akan hujja na 14. Wayannan duka dalilai ne wayanda suke qati'ai, ba su buƙatan wato wani tashawushi a kai. Lallai manzo Allah sallama ya fi kowanne a cikin halittan Allah, ko al'arshi bai kai ƙuran raudan shugaba ba, ma'ana raudan shugaba Annabi sallama ya fi al'arshi a wajen Allah madaukin sarki. Wannan dukkanin musulmi a haka suka tafi, hatta ma wa'inda ake musu kallo ana tuhuman su da wato ragewa ga janabin manzo Allah sallama, kamar irin su Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ka cikin littafinsa wanda yana tabbatarwa daga Ibnu Aqil akan cewa lallai raudan Annabi ya fi al'arshi. To idan ana maganin kabarin Annabi ya fi al'arshi, to ina ga shi ko manzon Allah? Balle ana magana irin su ɗakin Ka'aba da girman su da falalan su, manzon Allah ya ce ran mumini ya fi rushe ɗakin Ka'aba. To ina ga shi kuma ran shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam? Allah ya tabbatar mana cewa imani ba zai yi ba sai ka ji ka zaɓi Annabi akan rayuwanka, ka zaɓi Annabi akan mutuncinka, ka zaɓi Annabi akan ƴaƴanka da matanka da komanka. Saka lalle ƴan uwa mu ci gaba da ƙoƙari wajen ɗabbaka abin da muke ji da abin da muke gani wanda yake faɗi mana na girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. A nan muke kwana, muke tsayawa a nan. Mu yi karanci Fatiha da salati Fatihi, ko kuma wanda ba zai salatul Fatihi bai kowane irin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yi salati guda uku a kai zuwa ga hadiya zuwa ga ruhin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kai ladan gare shi sallallahu alaihi wa sallam.